Aka yi maganan hakkin Allah, Allah sai ya biyo da kuma maganan hakkin uwa da uba. Idan ya ce kar ku yi shirka da Allah, sai kuma ya ce kar ku saba ma uwa da uba. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hal unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Annabi ya ce, kuna so in ba ku labarin waɗansu mafiya girman kaba'ira, manya-manyan saɓon Allah, mafiya girma daga cikinsu? Ƙulna bala ya Rasulallah. Sahabbai suka ce, gaya mana manzon Allah. Na farko Annabi sai ce al-ishraku billah, shirka da Allah. Na biyu sai ya ce wa uququl walidaini, da kuma saba ma uwa da uba. Jama'a muna ji? Ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya wa Allah da komai. Sai ya ce ku kyautata ma iyaye. Sai ya ce mafi girman laifi da za ka yi daga cikin laifuffuka shirka da Allah. Na biyu Annabi sai ya ce saba ma iyaye. Jama'a muna fahimta? Duk wanda ya gagara kyautata wa mahaifansa, to ya gagara kyautata wa kansa. Duk wanda ya gagara kyautata wa mahaifa, ya gagara kyautata wa kansa. Alkhairan mahaifa baya misaltuwa, shi yasa hakkinsu baya iya sauka. Ba abin da ɗa zai yi a ce yau ya barranta ya sauke hakkin uwarsa da ubansa, babu. Sai dai ka yi iya abin da za ka yi a rayuwa. Sai dai ka yi iya abin da za ka yi a rayuwa. Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, ya yi kicibis da wani bawan Allah a ɗakin Ka'aba ɗauke da mahaifiyarsa yana ɗawafi da ita. Aka ce ya ɗauko ta ne tun daga garinsu har ya kawo ta Makka ya zo ta yi aikin haji kuma a bayansa, saboda shekaru sun cin mata. Abdullahi dan Umar ya tambaye shi, ya ce mishi, wace ce kake ɗauke da ita? Ya ce mahaifiyata ce. Ya ce mishi, to a ci gaba, Allah ya ba da sa'a. Sai ce, to bari na yi tambaya. Ya ce, kaga dai yadda na ɗauke ta da yadda nake ɗawafi da ita a cunkoson ɗakin Ka'aba. Ya ce e. Ya ce, a turani wa faituha? Ya ce, kana ganin na ba ta hakkinta na uwa? Faƙala Ibn Umar radiyallahu anhu, la wala bi zafratin wahida. Ya ce mishi, baka biya ta ba, numfashi ɗaya na naƙudar haihuwarka da ta yi, ya ce baka biya ba, ba haihuwar ba, ba reno ba, ba kula da kai ba, nishin haihuwa ɗaya da ta yi na cikin nishishuka da ta yi kafin ta haife ka, ya ce wannan ɗawafi da kake da ita baka biya ta ba. Jama'a mun fahimta? A turani wa faituha? Ya ce kana ganin yadda na ɗauki mahaifiyata na zo da ita Makka, na yi ɗawafi da ita, na yi duk abin da nake yi da ita, na sauke hakkinta a kaina? Fakala la wala bi zafartin wahida. Ya ce ko numfashin naƙuda ɗaya da ta yi baka biya ta ba. Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya biya uwa? Akwai wadda ya isa ya biya ubansa?
Duk ɗan arziki to ya hana ubansa wahala, sai dai in shi ya so. In kai kuɗi, gina wa ubanka gida ka ta fare. Idan ka samu arziki, kai babanka umra da aikin hajji ba fashi. Idan ka samu wadata, canja wa mahaifinka abinci mai kyau na zamani, mai daɗi, mai ɗanɗano. Shi da yanzu rayuwar ta zo ƙarshe, tambaye shi me yake so. Wallahi bana manta mahaifina jinyar da ya ta ƙarshe bai da lafiya, na ganshi, na ganshi, na kai shi Kano, yana gidana. Da safe in zo na ganshi, na ganshi yana kwance, sai hawaye kama ni. In tambayi dattijon nan in ce masa, baba, me kake so? Sai ce ba komai, Allah maka albarka. Na in ta tambayansa me kake so? Kawai lokacin so nake ya ce min yana son ya ci nama, yana so ya sha wani abu, in je in sa kuɗi in saya in kawo masa, ai masa abinci mai kyau. Amma da yake ajali ya zo, wallahi malam sai dai ya kira yara jikokin shi, Sai ya zuzzuba musu, shi sai ci kaɗan, sai ce a bashi kunu ko koko ya sha. Na ce ko kai kake so a soya maka? Kawo bai zai ci ba. Ina tunawa yanzu da hannun nawa na sha sa a dafa masa kwai, in ɓare masa kwan nan da hannuna in bashi tsohon nan ya ci. Sai ce ba na so, ba na so. Wallahi ina ji ina gani ya tafi. So wallahi duk wanda Allah ya taimake shi ubansa yana raye, wallahi ka tsaya ka yi ubanka hidima ka samu aljanna. A wajensu ake samu aljanna. In na je kabarinsa na gan shi a kwance, kamar in tashe shi in ce tashi ga ɗinkin sallah na kawo maka. In na masa riga ya saka, sai ce ga rigar da kai mu, Allah ma albarka. Da yake mahaifiyarmu ta riga shi mutuwa, ita wannan mun neme ta mu mata hidima ma babu, tun muna yara ta tafi. Ina za mu ganta mu mata hidima, mu taimake ta, mu samu lada, mu bi iyayenmu mu musu hidima? Babu. Duk wanda ka ga yana sakaci da iyaye bai san darajar iyaye ba ne. Rami ne na samun aljanna bin iyaye da taimakon iyaye. Amma mutum wai ya zo ya sa ubansa kuka, mutum ya zo ya sa mahaifiyarsa kuka, ɗan alheri ɗan albarka, a ce iyayenka su yi kuka saboda kai, iyayenka suna Allah wadare da kai, ai ka yi asara, ai baka ci sa zuwa duniya ba ai. Da haka wallahi duk wanda yake da iyayensa suna raye, ina masa albishir, kan maza kai musu da'a da biyayya dan Allah ya baka aljanna ta ƙarƙashin tafin kafarsu. Idan ubanka yi fushi da kai, iyayenka suka yi fushi da kai, ba kai ba ramar Allah. Ko kai ne sallau sarkin sallah, ko kai ne mai kullun azumi, kuma duk abin da za ka yi a duniya ka kashe kuɗi, ka yi hidima wa addini, ka taimaki mutane, in dai baka rabu da iyayenka lafiya a duniya ba, ka yi asara. Allah ba zai
Zan faɗa, in baka ji daɗi ba ma sai ka yi haƙuri. Sai ce, malam, wallahi mamata ta dame ni, tana ce sai na bata kuɗi, ni kuma gashi na yi aure, sai ce in bata 200, in bata 300. Naira 200, wai yanzu ya yi aure, shi ma ai yana da iyali, yana so ya kula da su. Sai na ce to haka ne, gyatumarka kace? Ya ce eh. Na ce to lokacin da ta haife ka tana ɗawainiyanka, tana shayar da kai, wahalan da ta yi a kan kaɗin nan in ka kwatanta da naira 200 nan da yanzu take tambayan ka ya aike? Sai shiru, ya ce haka ne. Na ce to gyatumarka ce ka bata. Ya ce to ya gode. Kaga wani ɗin bai ma san ko bai san me kimar uwa ba ce, ko kuma dai bai san me amfani yin alkhairi ba, ko kuma sabo shiga wai barawa da sallama, ya fara samun kuɗi kawai duk wani abin da zai taɓa kuɗin bai ya so. Wallahu a'lam. Bar zancen gyatuma ko danginka, bar danginka ko na nesa, in har ya zo ya nuna yana da buƙata a wajenka, ka tambayi kanka, idan da kai ne a wajensa shi ne a wajenka, ya za ka ji? Idan ka wulaƙanta shi, shin ba ka tsoron wata ran Allah ya mayar da kai gurbinsa, ya mayar da shi gurbinka? Na san ba ku manta kissar mai kaza da mai bara ba. To kaga a yi hattara, kar a yi tagawa don ka samu duniya ka dinga taka bayin Allah, ka ci mutuncin mutane, ka sa a kulle su, ko ka ƙwace musu abu, ko leburori ne a ƙarƙashin ka, ka dinga zagin su, ka kuntata musu, kuɗinsu ya zo sai ka yanke, kana sa su aikin da ba nasu ba. Ka yi hankali, duniya fa ba a mata gwaninta.
Ina ganin ya kamata mu jawo hankalin mutane da yawa. Wani lokaci mutum yana da wadata, yana da abu da yawa, sai ya riƙa dan gutsuran dan hikan nan yana ba iyayensa, sai ya riƙa cewa wai ai ya kyautata masu. Kowa bi kadari gwargwadon abin da kake da shi, gwargwadon yadda kyautatawan take ƙara faɗi ko yadda take matsewa. Idan kana da kaɗan, abin da ake buƙata wurin ka sai ya zama ɗan kaɗan. Idan kana da shi da yawa, to abin da ake buƙata wajen kyautatawan a wurinsu shi ma yana da yawa. Da yawa wasu sai su riƙa ganin iyayensu kamar saboda sun tsufa ba su ma san abu mai kyau ba, su san abu mai daɗi ba. Nan muka gaya maku wani ya gina gida, gidan sama fa an gyara, an yi mai kyau, an yi furnishing, an yi yadda ake so na zamani, Amma sai gina, sai sau kwantena kuma, haɗaɗɗen kwantena kuma ya ba mamansa. Mamansa na cikin kwantena a bayan gida, amma shi kuma yana nan gidan sama da shi da iyalinsa. Ya gyara gidan, amma maman shi na cikin kwantena. Ku gaya man gyaran da za a yi ma kwantena a kwatanta ta da gida. Yanzu mutum a ce mahaifiyar da ta haife shi, wadda ita ce sanadiyar zuwa duniya, yana ganin in ya sa ta a gidan shi za ta ɓata gidan. Shi lokacin jikinta fa yake ɓatawa. Ku tuna fa wanda suka girman nan wurin, ba hanni ban haufo ba, balle wanda suka girman. Ba wanda, duk wanda ya kai sa'a na nan bai haufo ba, balle wanda suka girman ba su haufo ba. Kafafun mahaifiyar mutum yake hawa, ta buɗe kafafunta ya hau, ta ɗora shi a tsakiyar kafafunta, ya dinga kwartsa zawo yana faffesa mata a ƙawawu, ya kwakkotsa mata shi ko ina. A kan gado ba famfas ba komi, ka hau kan wani har cikin kanta sai ya yi mata bayan gida. Ita bata damu ba, ta fito ta wawwanke wannan abin, ta wawwanke, kuma bata taba kai shi wani gida aro kwana 2 ba, da ta riƙe abinta haka nan. Idan yana jikin wani ma in ya ɓata, ita ake kira a ce ki zo ɗanki ya ɓata mutane, ta wanke naka, ta wanke na jikin wanda aka, in ko kai baban ne sai ta nemo wani kyalle ta zo ta goggoge ma, ta ce cire rigan ma, ta cire rigar ta je ta wankewa ita. Ɗanta ne ya ɓata ka, kai ba ɗanka ba ne, amma ita za ta wanke, ita za ta yi komi. Wannan in an cire fa maganan ciki da maganan wahalhalu da maganan ma duka waɗannan abubuwan. Su magabata da suka ga wannan, wani ɗauko maman shi tun daga Khurasan a bisa wuya ya kawo ta aikin Makka. Da ya gamu da wani sahabi daga cikin sahabban manzon Allah, ya tambaye shi, wannan ya kuke da ita? Ya ce mahaifiyarsa ce. Ya ce na ɗauko ta tun daga Khurasan, duk aikin hajin nan da ta yi a wuya ta yi. Ya ce wai ko dan in gani ko zan saka mata abin da ta yi min. Ya ce ina, ai ko rana ɗaya da ta hana idon ta bacci saboda kai baka biya ba. Wani wurin cewa ya ko nishi ɗaya da ta yi lokacin haihuwarta da ta yi, haihuwarka da ta yi nishin haihuwa baka biya ba. Kai dai ka ci gaba da kyautata kawai, amma magana a biya iyaye bai taso ba ma. Sai dai a yi addu'a, Allah shi ya san abin da zai saka masu da shi. Shi yasa aka ce bayan mun kyautata, mun kyautata, sai mu yi addu'a. Ka riƙa bincikawa idan tana gidanka ne, kana da iyali kuma mahaifiyarka na gidan, to ka riƙa bincikawa, kana dudduba ka ga komai na tafiya daidai. Ko sun ce baka yarda da mu ba ne, ka ce a'a, ku akwai abin da aka ce ku yi, yanzu duk abin da kuka yi mata ku kyautatawa sunan shi, ni kuma duk abin da zan mata wajibi ne. To dole ne ni ma in riƙa dubawa in akwai wani wuri da aka samu wani abu, ko akwai wani abin da take so tana jin kunyan ku ba ta iya gaya maku, kun gani za ta gaya maku. Shi yasa nake bincika, ba rena maku ne ba. Akwai abokina da na taba gaya mashi wannan, nake cewa to kai classmate ɗina ne, muka haɗu muna tattauna muna hira, nake cewa to rayuwa dai ga tana alhamdulillah, Allah ya kawo mu har yanzu. Ya ce wasu in ka tuna wasu mate ɗinmu ne yanzu sun mutu, saboda haka mu gode ma Allah halin da muke ciki, mu gode ma Allah. Sannan kuma kai gashi kai ƙari na biyu ma iyayenka na nan, saboda haka ka kyautata, ka riƙa tunani, ka yi iya abin da za ka iya yi, ka riƙa bincikawa. Da na gaya mai maganan nan wata rana da daddare, ya ce ya koma da daddare, sai ya tuna bari ya je ya duba maman shi. Lokacin maman shi ce take wurin shi, sai ya ce bari ya je ya duba ta. Sai da ya je kawai sai ya tar da ita zaune tana jan carbi, tana zaune ba ta yi bacci ba. Ya ce mama baki bacci ba? Ta ce a ai ban yi bacci ba. Sai yanzu ka dawo? Ya ce ai na ta tunaninka. Ce ai na dawo. Sai ya ce mama kin ci abinci? Sai ta ce alhamdulillah. Ya ce kin ci abinci mama? Ta ce alhamdulillah. Kaga bata ce ta ci ba, sannan ta ce alhamdulillah, sai dai ta ce alhamdulillah amma ba ta ce ta ci. To kasancewa kuma ɗanta ne, ai za ka san halinta in ka ga dama. In ka ji mutum na ta bai san halin mahaifansa ba, da gangan ne, ƙarya yake yi. Bayan kai da ka taso gaba duk komi kana gane in sun yi fushi, kana da can in a ɗaki ne, idan ka shigo ɗaki in an yi baƙi mahaifiyarka ba ta ce ma fita, kawai kallon ka take da ido, ka gane a fita. In za a ɗebo ruwa ne, ka gane a ɗebo ruwa. In so ake ka fita yanzu an gaisa ka zo, in baka gaishe da baƙin ba ne, in ta ma wani kallo ka gane zuwa za ka yi ka ce ina wuni, ina wuni, to an gama gaisuwa fita, kuma sai ta sa ido, duk da idanu ya isa ta sa. Ko tambaye ka wata magana aka, in ta kalle ka da ido ka gane a faɗi ko ka a faɗi. Ina ka ɗauko kuɗi za a baka, in ka kalle ta za ka gane inda za a ansa ne ko ba za a ansa ba. Idan ka ansa, in ta kalle ka da idon nan inda ba za a ansa ba ka ansa, in aka tafi za ka ji jiki. Ce ba kai ba ka gane ishara ko, to za ka gane da duka. Da na ce ka ansa, wato ka ansa, ta dinga tiƙarka. Haka da ido da ishara ma ana ganewa. Aka ce ka san su ƙarya ne, ka sani. Sai ya je da ya duba kawai, sai ya je ya buɗe kwanan da take cewa akwai abin ciki, sai ya ga waina a cikin kwanan. Shi kuma ya san tun da yake bai ya san bata cin waina. To amma su iyalin sun yi waina da daddare sun bata, sun san bata ci. Mama, waina ce suka kama ki? Ta ce to a san dai ni ba zan haɗa ka da iyalinka ba, amma kai ka san tun da kake ka taɓa ganin na ci waina? Ni ba na cin waina, musamman ma da daddare ba na cin waina.
To amma sun san bana ci, wata rana sai su yo su bani. In suka yi sai in aje masu abin su a ciki, da safe su zo su kwasa, kuma sun san dai ban ci ba gata nan, kuma sun ƙara yi sun bani. To in haɗa ka da iyalinka? Ba zai zama ni ne sanadin faɗa da iyalinka ba. Ci inna lillahi. To yanzu sai yaya? Mama ta ce a ainihin dai zan sha shayi, wata ran ma da abincin nake shan shayi na. Kawai yanzu matsalan biredi, ba biredi, amma kayan shayi da kaso suna na, amma biredi ne ya ƙare. Ya ce ai ko sai aba ya fita ya tafi ya nemo biredi ya kawo ya bata. Ta ce shikenan, alhamdulillah, yanzu in na sha zan ƙara sallah, in sha abu na yin kwanciya ta. Allah ya sa ku kwana lafiya, na gode, na gode. Kaddara da bai je ba, kaddara da bai bincika ba, sun bata waina ta kwanan yunwa. Naka ka riƙa bincikawa, kada ka ce wai a'a ai kai za su ce ba daɗi, sun daɗe ba su ce ba daɗi ba, ba kai ka kawo su ba, su kore ka daga gidan in sun ce ba daɗi. Duk da wani gidan shi ba mu san yadda za a yi ba. Na je mun yi karatu a Nijar, muna ta karatu, ladan ya zo ya yi fushi, ina kallon shi yana ta huzunu, shi bai taɓa sanin a kai kusan ƙarfe 9 ana karatu ba, yau ya gamu da haza. Wata kwana Allah da ji kawai na cewa kawai shi wani karatu kawai wanda irin karatu kuma gari da ji kai karatu karatu yau za a gaba karatu, tun karatun da ake tuntuni sai yau za a gaba. Ce shi wallahi tallahi yau bai tun da uwar shi ta haifa bai taba daɗewa masallaci irin yau ba, yanzu bai san abin da zai ce wa matar shi ban ya je gida. Shine shi wani ya ji ashe kusa da shi da zai wuce sai ce ladan yau ko dai sai mun raka ka gida ne mu ce matarka kana masallaci. To kaga irin wannan ya je ya ce basu bai sa basu ba maman shi abu ba zai iya ba. Ku ɗauki matan nan, idan kai biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala sai ya hore masu, amma idan ka koma ka tsallake hanya saboda su, wallahi sai an sa sun jiga ta ka su, kai ma ka rasa yadda za ka yi mai da su. In ka bi Allah sai kowa ya bi ka, sai Allah ya sa bayinka su bi ka su ma. Idan ko ka saba ma Allah sai Allah ya sa wani daga cikin bawan sai ya fitine ka, ka rasa inda za ka sa kanka. Shine kawai abun. Amma akwai jarabawa kam, mutum a ce yana tsoron matar shi fiye da yadda yake tsoron maman shi, ai kaga wannan musiba ce, muntahal musiba. Ya fito ko? Don haka wannan shine, don haka ku riƙa bincikawa lokacin sanyi wajen magana, ai masu magana mai kyau. Lokacin sanyi da kaji yanayi ya canza, kaji an fara sanyi, sai ka je ka bincika mahaifiyarka, tana da buƙatar rigar sanyi, tana da buƙatar bargo, tana da buƙatar flask da za a riƙa sa mata ruwan zafi ko da yaushe ta amfani, saboda jikin ba irin naka ba ne. Kai dan kana jin zaka iya taɓa ruwan sanyi, ita ta daɗe da lokacin da ta kasa taɓa shi. To in akwai flask ko akwai abun nan, ko ka ce akwai hita, akwai wani abu, wata ran ba wuta, musamman irin zaman mu dai na yanzu. To amma in gidan kibaru shaksiyat ne, wannan kasa duk sadda za a yi tana da ruwanta, tana da amfani. A flask ɗinta akwai ruwa, kayan shayi ko ta ce ma akwai, tausanka take ji, wata ran sai su ƙare ta shan Lipton baka sani ba. Sai ta ki gaya ma, ta ce kai yaron nan yana fama, ya ci da ni, ya ci da 'ya'yan shi, ga 'yan ƙananan kurtattakin nan da cin abincin tsiya, in ta fama da shi, ba zan gaya mai ba. Sai ta yi sati guda tana shan Lipton in baka sa, wallahi wata siga ma tana iya karewa in bai saba ta kwana 3 bata gaya ma tana sha haka nan, baka sani ba. To amma in kana bincika fa, inda kake aje su da ka zo sai ka duba akwai sauran kayan shayi, ba ita zaka tambaya ba, inda saura ita ce akwai, ce da saura, yaushe ma ka so wannan din, ai bai kare ba, bai ya kare, to san ka take ji. Sai ka riƙa bincika da kanka, kana duddubawa abin da take buƙata wani, ko kuma in Allah ya taimake ka da mata ta kirki, domin mace ta gari tana iya gaya ma damuwan mamanka wanda kai baka sani ba. Ta riƙa cewa gaskiya mama fa tana da buƙatar kaza, ai mata kaza, ai mata kaza, ko ka ce ba, ta ce mamanka ce fa, ko bashi ne ka ciyo, ni na gane tana da buƙatar kaza. To kaga wannan mata ta gaske ce. To ba ko ina ke samun ta ba, wata kishiyoyi ma suke zama, ta dinga ta hana kama yi in ka sake, in ka ta ga dama ko ta ga fuska. Kamar inda bata ga fuska ba, ba ruwanka. Kuma ba ka gaya ma matarka wai duk in za ka yi